Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a matuƙar firgice Baba ya miƙe a hankali, hankali tashe yake kallon Zara yana riƙe da Amar. Ya fara nuna ta da yatsa, kasa magana ya yi sai nuna ta da yatsa da ya dinga yi. Muryar shi gaba ɗaya ta hargitse, ya kasa furta abin da yake son faɗa. Duk kallon mamaki suke bin shi da shi, har Zara da ita yau ma ta fara ganin sa. Rintse idon sa da ƙarfi kafin ya buɗe yana nuna ta da yatsa a rarrabe ya ce, "Mami ta, Zara'u, daman kina raye baki mutu ba. Zara'u, ke ce nake gani ko ko mafarki na ne da nake yi?" Duk kallon mamaki suke bin Baba da shi, shi ko nuna Zara kawai yake yi. MD ne ya ƙarfin halin cewa, "Don Allah Baba, kai mana bayani. Ina ka san wannan?" Hawaye na fita daga idon Baba ya ce, "'Yata ce ɗaya tilo da na mallaka. Ni na haife ta a tare. Ni da ita aka yi mana harin da har kuka tsince ni. Tsawon shekaru ban san inda take ba. A tunanina ma ta rasu saboda ban san inda suka yi da ita ba." Cike da mamaki Ami ta ce, "Ka nutsu dai Baba. Wannan ba ‘yarka ba ce, mahaifinta yana can Funtuwa. Kuma wannan yarinyar ce ma bata kai shekarun da kake tunani ba. Ka dai duba, Baba." Miƙawa MD yaron Baba ya nufo inda Zara take da duk a tsorace take. Kama hannunta da ke ɗauke da zoben da awarwararen da tun da Baba ya bata yake hannunta ya yi. Kallon zoben da awarwaron yake yana murmushi yana hawaye ya ce, "Ke ce Mami ashe? Ke ce Mami? Ashe daman idona zai sake nuna min ke ina raye. Mami, ni ne mahaifinki mai ƙaunarki, ko kin manta ni, Zara'u? Ko ke ma sun juyar miki ƙwaƙwalwar ne don kar ki tona musu asiri kamar yadda suka juye min tawa? Mami, ki tuna mahaifinki, Malam Abdulsalam." Sai kuma ya rungume ta tsam a jikinsa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan yara. ‘Yata da na shekara da shekaru ina begenta. Yau ga shi Allah ya haɗa mu ta yadda ban yi tsammani ba." Ido-ido kawai ake tsakanin Ammi da MD har cucu. Zara ko ita ma kuka ta fashe da shi, tabbas wannan ɗin shi ne kakanta. Shi ne mahaifin mamanta. Duk ta ƙare. MD ne ya taso ya ƙoƙarin raba su ya ce, "Ka natsu Baba, kai mana bayani. Wannan ba wacce kake tunani ba ce." Sassauta riƙon da Baba ya yi wa Zara ya juya ya kalli MD ya ce, "Haba yaro, ya za ka min gardama? Na haifi ‘yata na kasa gane ta?" Juyawa yana kallon Zara da ke kuka ya tallafo fuskarta. Kallonta ya dinga yi yana son ya ga bambanci tsakaninta da mahaifiyarta. "Motsa bakinki," ya faɗa a hankali. Zara ta motsa. Mamaki ya kama Baba ya ce, "To ya haka? To ya haka? Da sanin da na yi mata tun yarinta abun nan ɗaya gare ta, amma yanzu na ga biyu." Cikin muryar kuka Zara ta ce, "Baba, ba waccan da kake magana ba ce, ‘yarta ce." Ta faɗa tana hawaye, duk mamaki ya gama cika su. Duk mamaki ya gama cika su. Ami ce ta ce, "Kamar ya ‘yarta ce? Kun sanya ni cikin duhu fa, don Allah ku warware mana." Zaunawa Baba ya yi jiɓis yana mamakin jin abin da ya fito daga bakinta. MD ne ya ja numfashi ya ce, "Da alamu akwai wani abu a ƙasa, please ku nutsu ku warware mana. Muna cikin duhu." Cikin muryar kuka Zara ta ce, "Babana ya bani labarin mahaifiyata. Yana aikin noma ya tsince ta a lokacin ba ta cikin hayyacinta har aka samu aka yi mata magani. Dan da ko magana ba ta yi, sai daga baya da aka dage da roƙon Allah. Kasancewar gidan su babana duk malamai ne, ko da ta farka ba ta iya tuna komai ba sai sunanta. Ta ce musu sunanta Zara. A haka har Allah ya sasanta kansu. Suka sasanta kansu da babana suka yi aure, wanda suka zauna a Funtuwa. Wajen sana'arsa. Ya ce ba ta taɓa tuna wani nata ba ko ita kanta wace ce. Sai lokacin da ta haife ni, wanda a nan ta ciro zobe da awarwaron da ke hannuna ta bashi. Ta ce idan na girma ya bani, za su taimaka mini wajen gano danginta.
Daga nan bata ƙara cewa da su komai ba game da asalinta har Allah ya mata cikawa. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ƙarshen saduwata da Zara'u kenan a rayuwa? Ashe ba zan sake ganin ‘yata ba ɗaya da na mallaka? Allahu Akbar. Su Mudan ba su samu damar kashe ta ba kenan. Allah mai iko. Zara har sai da ta haihu ashe. Allah sarki Zara'u, Allah ya ji ƙanki ya miki rahama. Ya sa kina cikin rahama. Haƙiƙa mami baki mutu da haƙƙin iyaye ba. Kin yi min biyayyar da ba kowane ɗa zai yi wa mahaifinshi haka ba. Allah ya ji ƙanki, ashe ba za mu ƙara saduwa ba sai a Darussalam. Zara'u, ke kika riga ni tafiya, ashe ba rabon mu sake ganawa ba. Yana hawaye ya kamo hannun Zara ya ce, tabbas ni nan ni ne kakanki. Ni na haifi mahaifiyarki. Wannan awarwaron da zoben tabbas nata ne, ko babu su kamanninki da mahaifiyarki kaɗai sun isa duk wani ahalinmu ya ganki ya shaida ki. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka Mudan bai ganki ba, na tabbata da ya ganki to fa da ya zama dole ya kashe ki. Mudan. Ammi ta maimaita. Zara ko jin abin take tamkar almara, wai yau ita ce ga ta ga kakanta. Yau ita ce ta ga jinin mahaifiyarta. Allah sarki. Wasu hawayen farin ciki ne suka zubo mata, tana murmushi ta ce, kana nufin kai ɗin kakana ne? Kai ka haifi mahaifiyata, daman da rabon zan ga dangin mama a duniya. Ta faɗa hawaye yana zubo mata, sai kuma ta rungume baba ta ce, alhamdulillah Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar tamkar almara. Baba, na jima da baƙin cikin rashin sanin dangin mahaifiyata. Ban taɓa kawowa a raina ba zan haɗu da su. Cikin sauƙi haka me ya kawo ka gidan nan har ya yi silar haɗuwata da kai baba? Ta ƙarasa faɗa tana hawaye, rungume ta sosai baba yayi yana jin ƙaunarta kamar yadda yake jin ƙaunar ‘yarsa da ta rasu. Sosai su Ammi suka girgiza da jin al'amarin nan. Nan Cucu da Ammi da Hajiya Kaka da bata jima da shigowa ba har da hawaye. MD ko mamaki ya gama cika su. Cewa yayi, me zai hana baba ka bamu labarin abin da ya rabo ka da garinku da waɗanda suka yi harin rayuwarka da ta iyalanka? Sai da suka saki juna daga rungumar da suka yi da Zara kafin ya goge hawayen baƙin ciki da takaici. Ya ce, yau zan ba ku labarin asalin waye ni da kuma silar shigar mu cikin wani hali da dalilin da ɗan uwa ni da ‘yata dalilin rabuwata da ‘yan uwana ni da ‘yata. Asalinmu haifaffun jihar Jigawa ne, ina da mata ɗaya Hajiya Saratu. Ina da ƙanne shida wanda muka fito ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, sai wanda muke uba ɗaya Mudan, wanda shi ne autanmu, shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa har Allah ya wa iyayenmu gaba ɗaya a hankali a hankali rasuwa. Dalilin wannan ya sanya muke matuƙar son sa muke jan sa a jiki. Ba mu taɓa nuna masa ‘yan ubanci ba, soyayyar da nake nuna masa ko wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya ba na nuna musu. Tun ina yaro daman ni na tashi mutum ne mai neman na kanshi. Na kasance ɗan kasuwa tun ina ƙananan kasuwanci da noma har Allah ya haɓaka na zama babban attajiri a garinmu wanda daidai ne. In za ka faɗi sunana, sunana Alhaji Abdulsalam Mai Fata. Na samu sunan nan ta dalilin kasuwancin su fatoci da na yi. Na yi mata ɗaya Hajiya Saratu wadda tsawon shekaru ba mu taɓa haihuwa ba, sai bayan shekaru har manyantaka ta fara kama ni. Allah ya ba mu haihuwar ‘yarmu Fatima wacce ta ci sunan kakarta ta wajen uwa, hakan ya sa muke kiranta da Mami. Gata da soyayya ba irin wanda ba ma wa Zara'u. Kasancewarta ‘ya ɗaya tilo a wajenmu. Amma duk da gatan da muke bata, bai hana mu bata ilimin boko da na Arabi ba. Gabaki ɗaya na ɗauki yarda na ba wa Mudan. Wanda duka hulɗar kasuwanci na shi na sanya a ragamar abin. Kasancewar girma ya fara kama ni, shi kuma lokacin yana tashen yarinta. Duk wasu garuruwa da nake hulɗa da su shi yake zuwa ya wakilce ni. Sosai na ɗaura shi akan dukiyata saboda yarda, wanda a ido ya nuna min ya fi kowa ƙaunata tare da iyalaina. Ina son Mudan har cikin raina wanda har sauran ‘yan uwana sukan ce na fi ƙaunarsa a kansu.
Na yi wa Mudan duk wani gata, na gina masa gida tafkeke, na siya mishi mota, sannan ko da ya tashi neman aure ni na tsaya masa akan hidimar komai. Duk wani gata da ɗan uwa ke yi wa ɗan uwa na yi wa Mudan. Da gangan nake sakar masa ƙofar da zai samu alheri. Ina sane saboda ina son shi ma ya zama wani abu ko bayan raina, ya zama shi ne zai kula da iyalaina da dukiyata. Hakan ya sa ba na ɓoye masa komai, ya san duk wani sirri na. Yana ƙanina amma ba ni da abokin shawara sama da shi. Ashe ban sani ba soyayyar ido Mudan yake min. Ban sani ba ashe Mudan makasar rayuwata yake nema. Kwatsam wata rana da ba zan taɓa mantawa ba, ranar baƙin ciki, ranar da ta kasa goguwa a cikin tarihin rayuwata. Muna kwance tare da iyalina, a lokacin Zara'u ta zama budurwa har an fara shirye-shiryen aurenta. Da mutane da dama ba ma Jigawa kaɗai ba, har sauran jihohi sukan fito su nuna suna son Zara saboda yarinya ce mai matuƙar nutsuwa da hankali. Ga kyau, uwa uba tarbiyya. Muna bacci muka ji ɓarayi sun duro mana. Sosai hankalinmu ya yi tsananin tashi, ba wacce muka tunano sai 'yarmu. Duk mun rikice mun dunƙule waje guda, a haka muka ga shigowar garda-gardan samari, wanda ba zan iya cewa ga yawansu ba saboda tashin hankalin da muka shiga. Gabaki ɗayansu suka zagaye mu da bindiga, gaba ɗaya fuskokinsu a rufe. Na tsakiyarsu ne ya buɗe fuskar, wanda sai da na kusan yin suman tsaye. Ganin Mudan ne tsaye da bindiga ya saita ni. Da ƙyar na iya ɗaga baki cikin tashin hankali na ce, "Mudan, Mudan." Kecewa ya da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Kana mamakin ganina a nan ko? To ka daina mamaki. Ni ɗin nan da kake gani makashinka ne, da hannuna zan kashe ka. Yau na kashe iyalanka kuma na kashe iyalanka gabaki ɗaya zan mallaki dukiyarka. Tun asali dama ni ba ƙaunarka nake ba, dukiyarka kawai nake so. Kuma alhamdulillah lokacin amsar ta yi, saboda na san duka gaba ɗaya ilahirin adadin dukiyarka da kadarorinka. Ina son ka ɗauko min duk wasu takardun kadarorinka da baka bani ajiyarsu ba. Ka miƙo min da hannunka kafin na kashe ka." Sosai hankalina ya yi tsananin tashi, don uwa ce don ɗan uwana a ce akan dukiyata zai iya kashe ni. Na shiga tashin hankali da ruɗin da ban taɓa shiga ba ranar. Ina hawaye na ce, "Mudan, zan mallaka maka dukiyar da ka buƙata, amma ka sani amanata ba za ta bar ka ba Mudan. Ka mance cewar ni jininka ne, ka zaɓi daga kashe ni akan dukiya dauɗar duniya. Tabbas yau na yarda da cewa ɗan adam ba shi da tabbas." Wani irin tsawa ya daka min ya ce, "Ba na buƙatar jin wani wa'azi daga gare ka. Ka bani abin da na faɗa." Suka tasa min bindiga a ka, na je na ɗauko musu gabaki ɗaya takardun kadarorina, sannan na sa masa hannu. A wasu takardun da tashin hankali bai sa na tuna takardun menene ba. Matata cikin tashin hankali da baƙin ciki ta ce, "Amma kai dai Mudan an yi butulu, mugu, azzalumi, macuci. Insha Allahu ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Sai ka yi mutuwar wulaƙanci, maƙasƙanci." Harbin da ya yi wa matata ne a ƙirji ya ƙara ruɗar da ni da shigar da ni cikin tashin hankali. Daidai lokacin da na ga shigowar Zara ɗakin, tana shirin shigowa na ce, "Ki gudu Zara, kar ki shigo, ki gudu. Kar ki yarda mugayen nan su kama ki. Zara, ina son ki tsira." Juyawar da za su yi su bi ta, tana ji tana gani ta ruga a guje. Ina ga lokacin da wasu daga cikinsu suka mara mata baya kafin kuma na ji jiniyar 'yan sanda. Cikin tashin hankali suka ruɗe, Mudan ya ce mu yi maza mu tafi. Harbin nan da na yi ne ya janyo hankalin jami'an tsaro. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "To shi kuma wannan ya za mu yi da shi? Mu tafi da shi, mun kashe shi a hanya." Suka faɗa suna sunguma ta kamar wani yaro, cikin boot ɗin mota suka jefa ni. Sosai na sha azaba kamar zan rasa rayuwata kafin ban san inda suka tsaya ba. Sai gani na sun fiddo ni sun jefa ni cikin daji. Suna saita ni da bindiga. Daga lokacin ban ƙara sanin abin da ke faruwa ba. Duk halin da na shiga na shige shi ne sanadiyyar ɗan uwa. Ya kashe min mata a kan idona. Ya so hallaka rayuwata in banda Allah ya sa ina da sauran kwana a gaba. Ya ƙarasa faɗa cikin hawaye, kowa da ke falon sai da ya girgiza da jin wannan labarin. Wai ɗan uwanka ne ya yi maka haka. Musamman Zara da yau ta haɗu da kakanta sannan ta ji tarihin mahaifiyarta.
Sosai su Ammi da MD suka jajanta wa Baba, sannan suka yi Allah wadai da wannan ɗan uwan nasa. Ranar Baba jin shi ya cikin wani irin farin ciki ganin jinin 'yar tasa har da jikokinta. MD ko ya sha alwashin sai ya ƙwato wa Baba haƙƙin shi a wajen ɗan uwan shi duk inda yake bayan komai ya lafa. Baba ya kalli Ammi ya ce, "Hajiya, na ji kin ce Zara ce maman yaran nan. Ko kina nufin ki ce min matar jikana ce?" Murmushi ɗauke da fuskar Ammi ta ce, "I Baba, matarsa ce. Allah ya kawo ka a daidai lokacin da muke da buƙatar ka." Kallon su Zara ta yi har MD ta ce, "Ku ba mu waje, za mu yi magana." A tare suka tashi, Zara jinta take cikin farin ciki marar misaltuwa. Bayan Ammi ta yi wa Baba Tsoho bayanin yadda asalin auren su Zara ya kasance, sai dai ta ɓoye musu na dalilin auren akan matarsa, saboda ba ta son Zara ko danginta su ji abin nan. Abin kunyarta ne sosai. Baba ya yi mamakin al'amarin. Ta wani ɓangaren kuma ya ji daɗi sosai da Ammi ta faɗa masa yanzu MD yana son Zara sosai. Ita ce dai take tunanin ko ba ta son shi ba za ta koma masa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.